Alhamdulillah, ga sunan sun fara zuwa ga baki ɗaya. Saboda haka ana jiran su manyan bakin da suke tare da mu, to za su samu inda za su tsaya. Kuma akwai inda aka aje ma manyan baki wuraren zaman su. Su protocol sun tsara wuraren da aka za a tsaya daga nan ne, daga bakin masu lafiya wannan. Akwai inda aka ai kayyade ma manyan baki za su jira har su zo su ga inda manyan bakin za su zauna. An ware kujeri na musamman inda manyan bakin mu za su zauna. Da Allah a yi haƙuri a samu inda ya kamata a zauna. A protocol suna nan suna ta tsarawa kamar yadda aka tsara. Ya kamata mutane su yi haƙuri su bi ka'ida yadda aka aje domin zuwan bakin mu. Yawa muna kira ga jama'a da su samu inda suka zauna. Akwai shi barka zuwa, barka zuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar dai da ake tsarawa, akwai ga advance team na shi mai girma gwamnan jihar Kaduna sun fito, wanda shi za ya gabatar da bakin gwamna idan gwamna mu ya yi so. To saboda haka na ana kira.
Da Allah ya samu waje a zauna, da Allah ya samu waje a zauna, ga manyan baki sun zo. Don Allah ya samu waje a zauna.
Murya ne ba mu. Wallahi tallahi news ne ba labarin news.
Don Allah a nemi waje a zauna, don Allah a nemi waje a zauna. Manyan bakin mu sun zo, don Allah a nemi waje a zauna.
To wallahi da kanka. Wallahi babu. News. Da na yi magana yi.
Don Allah.
Kamar yadda aka tsara.
Don Allah a samu waje a zauna, don Allah. Don Allah kowa ya samu waje ya zauna. Don Allah a samu waje a zauna. Don
Na gaban nan ne za ka ɗan yi magana da Allah ka ce na gaban.
Don Allah a samu waje ya zauna. Ba wannan, da Allah kowa ya zauna ma, in kun zauna, in sun zauna shikenan.
Zai sa nasu masallaci
Kuma wanda su zauna tukuna, kada mu fara daga baya kowa zai zo ya yi gaisuwa. Ba da ba, ba da ba. A'udhu billahi, don Allah kowa ya zauna, don Allah kowa ya nemi waje ya zauna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Your Excellency, Distinguished Senator Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, wanda mataimakin sha Right Honorable Muhammad Auwal Jatau yake wakiltarsa a wannan ziyara ta musamman, da abokin aikinsa kuma abokin aiki ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, bako a wannan gida, kuma za mu ce ɗa ne a wannan gida, His Excellency Distinguished Senator Malam Dr. Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, muna maka maraba da zuwa wannan gida, wanda wannan gida kai ma ɗa ne a wannan gida. Zuwa, ana zuwa. Wannan ziyara a yau, muna maka maraba da zuwa wannan gida a yau, kuma shi kansa abokin aikinka Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad, da a ce yana nan da kansa da aka gan shi a nan wajen. Kuma wani abin daɗi da aka gani, Duk wanda gwamna baya nan, amma da kansa ya sa mataimakin shi da kuma wasu daga cikin manya-manyan jami'an gwamnati da suka hada da former deputy speaker na Bauchi State House of Assembly, wanda kwamishina ne a yanzu, Right Honorable Dalami Ahmed Kawule, da kuma kwamishina na al'adu, Alhaji Abdul Ahmed. Kaɗan kenan daga cikin jami'an gwamnati da suka raka mai girma mataimakin gwamna domin kawo ka zuwa wannan ta'aziyya. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, a yau abokin jihar Bauchi ne Dr. Uba Sani ya kawo ziyara wannan gida domin gabatar da ta'aziyyar shi, kuma ya zo da manya-manyan jami'ai na gwamnatin jihar Kaduna, wanda ya hada ganin cewa jihar Kaduna ta kasance kamar jiha ce ta biyu ta Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, dan har yakan zama cewa duk lokacin watan azumi jihar Bauchi da jihar Kaduna sukan yi competition, wane ne Maulana zai zo ya gabatar da wa'azi a ciki. Sai amma Allah ya sa cikin ikonsa kullum jihar Kaduna takan ƙwace Maulana Sheikh Dahiru a wajen gabatar da wa'azi. Ba tare da ɓata lokaci ba, akwai shi DG na Interfaith na jihar Kaduna, wanda yana daga cikin wanda suka marabto wannan tawaga, zai gabatar mana da wasu kaɗan daga cikin tawagan da shi mai girma Malam Uba Sani ya zo da su a wannan gida mai albarka. Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani CON, mai girma Deputy Gwamnan jihar Bauchi, mai girma Speaker, a Khalifa na wannan gida, shugaban Fitiyanu na ƙasa, sauran 'yan uwa, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya kwaso babbar tawaga domin zuwa wannan ta'aziyya mai matukar muhimmanci. Alhamdulillahi, kafin zuwa mai girma gwamna, idan kun tuna, ya turo babbar tawaga ta jami'an da ke kulawa da harkokin addini da malamai daga Kaduna, ya ce su fara yin gaba su zo su yi ta'aziyya kafin ya zo. Alhamdulillahi, mai girma gwamna ya taho. A tare da shi akwai Right Honorable Yusuf Dahiru Liman, kakakin majalisar jihar Kaduna, akwai shugaban Fityanul Islam na ƙasa, Sheikh Muhammadu Arabi Abul Fatahi, akwai Sakatare General na Fityanul Islam na ƙasa, akwai shugaban Fitiyanu na jihar Kaduna. Saboda mahimmancin da ya ba wannan ta'aziyya, ya turo advance party ƙarƙashin shugaban Fitiyanu da dukkanin manyan shehunanmu na jihar Kaduna. Musamman muna iya ganin limamin masallacin da shehu ke yin tafsiri a Kaduna, Sheikh Abdulkarim Hashim, da Sheikh Mai Barota, da sauran manya-manyan shehunanmu. Ba tare da ɗaukan dogon lokaci ba, akwai Akanta General da sauran manya-manyan mutane da mai girma gwamna ya zo da su. Muna addu'a Allah Ta'ala ya ji kan shehu. Kamar yadda muka sani, kamar yadda shi MC na farko ya faɗa, Kaduna gidan shehu ne na biyu, wanda ana yake tafsiri da abubuwa da dama. Alhamdulillahi, mutane da dama ba san alakar mai girma gwamna da marigayi Shehu Dahiru ba, ba san alakar mai girma gwamna da ahalin shehu ba, ba san alakar mai girma gwamna da manya-manyan shehunanmu na ɗarikar sufaye ba. Yana da kyakkyawan alaka da su tsawon lokaci, waɗanda ke zaune nan da yawa sun sani. So zan ɗauki daman nan in kira Shehu Muhammadu Arabi ya faɗi kalma ɗaya ko biyu, sannan mu gayyaci mai girma gwamna ya isar da saƙon ta'aziyya a madadin shi da al'umman jihar Kaduna. Sannan sai mu ɗauki ɗaya daga ciki ko biyu cikin shehunanmu da suka zo daga jihar Kaduna domin yin addu'a na musamman ga shehu. Muna addu'a Allah Ta'ala ya jaddada mashi rahama. Sheikh Muhammadu Arabi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Muna godiya ga Allah bisa ni'imominsa ga baki ɗaya wanda ba za su kidanyu ba. Zuciya tana kuka, amma harshenmu ba zai faɗa ba sai abin da Ubangijinmu ya yarda da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Khalifa Ibrahim, a madadin His Excellency gwamnan jihar Kaduna da tawagan da ya zo da ita da sauran shugabannin Fitiyanu, suna ba da uzurin zuwa a jinkirce. Dalilin wannan, shi gwamna kansa baya Najeriya lokacin da waƙiyan ta auku, kuma ya yi ƙoƙari don ni mun yi magana da shi a waya. Ni kaina na yi ƙoƙarin in dawo, shi ma ya yi ƙoƙarin ya dawo, duk abin ya ci tura saboda abin ya haɗu da ƙarshen shekara. Shi ne a can ɗin ma ya gabatar mana da ta'aziyansa, ya ce a madadinsa kuma in buga in gabatar muku da ta'aziyarsa wanda na buga. His Excellency Sanata Uba Sani, kamar yadda kuka sani, ɗa ne na Shehu Ɗahiru wanda bai haife shi ba, amma masoyinsa ne, mai ƙaunansa ne, kuma almajirinsa ne. Tun da gaskiya dai in mun haɗu da shi a koyaushe, in muka yi magana ɗaya, biyu, to na uku sai ya ambaci sunan Shehu Ɗahiru. Wannan ya nuna zuciyarsa koyaushe tana tare da shi. Mu kuma a madadin shugabannin Fityanul Islam na ƙasa ga baki ɗaya, bayan da za a yi wani Batijjani ko kuma wani ɗan Fitiyanu ya manta da Shehu Ɗahiru ko da a mafarkinsa ne, don irin ijtihadi da ƙoƙari da mujahada da Shehu ya yi, ko maƙiyansa ma sun san ya yi, sai dai su yi halin na maƙiyi kawai, balle kuma masoya. His Excellency kuma ɗa ne a cikin Fitiyanu, shugaba ne a cikin Fitiyanu, jagora ne shi ma a cikin Fitiyanu. Tun kafin ya zama gwamna yake taimakawa Fitiyanu, ba wai sai da ya zama gwamna ba ne. Yake tare da mu, yake tare da Shehu, har Allah ya bashi wannan matsayin sanata, ya bashi kuma matsayin gwamna. Da yawa in sun samu wa'annan matsayi sukan manta da mutanensu na da, amma muna yi masa shaida har ga Allah cewa bai manta da Shehu Ɗahiru ba, kuma bai manta da Fityanul Islam ba. Ina so, Your Excellency, ka sani rasuwan Shehu Ɗahiru ba asara ce ta Najeriya kawai, asara ce ta duniya ga baki ɗaya, don ilimi ne aka binne. Yana daga cikin abin da ba a gadonsa. Ilimi shine kawai ba a gadonsa. Duk ɗan malami da kaga yana da ilimi, to ya yi karatu ne, amma dan babansa malami ne ba zai zama malami, sai ya yi karatu. Amma ɗan mai kuɗi zai iya zama mai kuɗi saboda babansa yana da kuɗi. Ɗan sarauta zai iya zama sarki saboda babansa ya zama sarki, amma ban da ɗan malami. Saboda me? Saboda ilimi abu ne na lahira, abu ne na aljanna. In Allah ya baka shi, to yana nufin ya yadda da kai ne, kuma amana ce. Shi yasa ya zamana yana daga ɗaya daga cikin waɗanda suke Ubangiji ya yi musu shaida cewa sun yi masa shaida da kaɗaitaka, kuma ya musu shaida cewa innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama, ba wanda suke tsoron Allah daga cikin bayansa sai malamai. Maulana Shehu Ɗahiru ƙuruciyarsa gabaki ɗaya ta tafi cikin neman ilimi.
Samartakansa ya tafi ga baki ɗaya cikin da'awa izuwa Allah, izuwa addini. Tsufansa ya tafi ga baki ɗaya cikin kare musulunci da addini da Annabi sallallahu alaihi wasallam da waliyai bayan Allah. So rayuwansa ga baki ɗaya ta ƙare ne akan addini. Rashin irinsa a ƙasa bala'i ne idan mutane sun fahimci haka. To amma wanda ya tafi ya bar irin waɗannan gwaraze, ya bar yara kusan 70 mahaddata ƙur'ani, da wannan ba a cewa ya tafi, yana nan tsakanin maza da mata. An ce manzo Allah ya ce kowanne abu yana da magani, sai abu ɗaya ne bai da magani, shine tsufa. Aka ce to mutuwa fa? Ya ce in mutum ya haihu ai ya yi maganin mutuwa. Muddin ka haihu to ka yi maganin mutuwa. To Shehu Ɗahiru, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi maganin mutuwa, kuma bai tafi ya bar ƙasar Bauchi ba da Najeriya ba, sai da ya bar mata magada waɗanda za su iya tsayawa. Kowanne ɗaya daga cikinsu zai iya tsayawa a matsayin sai kuma ya isar da saƙon Maulanmu Shehu Ɗahiru. Your Excellency, duk waɗannan masoyanka ne, ‘ya'yan Shehu Ɗahiru duk masoyanka ne, sun san abin da yake tsakaninka da mahaifinsu, kuma suna godiya bisa tako wannan da kai. A madadinsu ni nake maka godiya, dan ni zan iya yin magana a madadinsu, dan ni yaya ne gare su dukansu. Dan yanda Shehu Ɗahiru yake so na bai gaza yanda yake son shi Shehu Ibrahim. Dan ni na ga soyayyarsa lokacin da ina shugaban Fityanul Islam na Borno, matsayin mataimakin sakataren Islam, sakataren ilimi na ƙasa, ya tsaya kai da fata dole ni ne zan zama shugaban Fityanul Islam na ƙasa. Shi ne ya tsaya a 1995 ya ce dole ni ne ya kamata in zama shugaban Fityanul Islam na ƙasa. Wanda baya son ka ba zai saka a hanyar alheri ba. To muna yin godiya gare shi, kuma muna roƙon Allah ya saka masa da alheri. Muna roƙon kai kuma Allah ya baka lafiya, ya tsawaita rayuwanka, ya kare ka daga sharrin masu sharri, ya sa ka fi yadda kake. Duk abin da kake buƙata wajen Ubangiji to ya baka fiye da abin da ka buƙata. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, mun zo mu isar da ta'aziyan tare da shi gwamna na duk sauran ‘yan uwa da ba su samu isowa ba. Kuma duk ‘yan uwa ‘yan Fitiyanu suna isar da ta'aziyya halifa duk inda suke a sassan Najeriya, sun ce mu isar da ta'aziyansu. Allah ya jaddada wa shehi rahama, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya raya gidansa, Allah ya raya ‘ya'yansa, Allah ya haɗa kansu, Allah ya haɗa zuriyarsa, Allah ya raya almajiransa da zawiyoyinsa, Allah ya raya makarantunsa ga baki ɗaya. To saboda lokaci zan takaita, His Excellency zai jawabi nashi kamar yadda director ya ce. Salamu alaikum.
To alhamdulillah, wannan shine jawabin shugaba na ƙasa, ɗaya daga cikin 'yan tawagar mai girma gwamnan jihar Kaduna. So da wannan ne za mu gayyaci mai girma gwamna ya isar da saƙon ta'aziyar shi ga wannan gida da kuma Tijjanawa na ƙasa gaba ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Bauchi, abokina His Excellency Jatau Muhammad Awal, mai girma kakakin majalisar jihar Kaduna, Right Honorable Yusuf Dahiru Liman, mai girma shugaban Fityanul Islam na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Mohammed Abdulfati, wanda yana cikin wanda muka taho da su a cikin tawaga na shima, manya-manyan malamai shahinai da suka zo tare da mu a wannan wuri daga Kaduna. A cikinsu akwai shugaban Fitiyanu na jihar Kaduna, Sheikh Malam Rabiu, akwai Sheikh Mai Ɓarota, shi ma yana cikin tawagarmu da muka zo da su. Akwai kuma babban malami wanda ya taho tare da mu, Sheikh Salahuddin Yes, shi ma na cikin tawagarmu daga Kaduna. A cikinsu akwai babban malami wanda shi ke kula da masallacin Maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi, shi ma gashi na tare da mu, da kuma manya-manyan shahinai da malamai da muka zo da su daga jihar Kaduna yau domin wannan ta'aziyya ga shugabanmu Maulanmu Sheikh Dahiru, wanda Allah mai rasuwa, Allah ya gafarta mishi, abin da ya bari kuma Allah ya musu albarka. Mu kuma ina mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Kamar yadda Sheikh Alfati ya bayani, na farko mun zo wannan wuri a madadin ni kaina Malam Uba Sani da kuma gwamnatin jihar Kaduna. A wannan wuri ina so miƙa saƙonmu na ta'aziyya ga khalifa shi Malam Ibrahim, wanda a koda yaushe muna tare da shi a Kaduna, kuma kamar yadda shi shugaban fita ne ya faɗi na ƙasa baki ɗaya, ni ɗan wannan gida ne. Kuma kamar yadda ku sani, duk 'ya'yan Maulanmu Sheikh Ɗahiru yawancinsu muna huɗa da su baki ɗaya, yawancinsu muna zama da su, muna shawarwari a maganan harkan tafe da gwamnatinmu na jihar Kaduna. Inda abubuwa ma suka tsaya mana, mukan kira su su mana wa'azi ko a tabbatar da an wayar da kan al'umma akan zama da zaman lafiya da kuma riƙe addininmu na Musulunci ga baki ɗaya. Kamar yadda suka sani, a kullum ina faɗi, Maulanmu Sheikh Ɗahiru, a ko da zan zo na gama shi mataimakin gwamna cewa su yi haƙuri, duk da ɗan Bauchi ne, amma mu Kaduna Allah yadda za mu karanta shi fiye da kowa, saboda abin da ya a jihar Kaduna da taimaka mana da ya a jihar Kaduna ba wanda ya yi mana a tarihin jihar Kaduna. Kuma ina son tabbatar muku cewa da yardan Allah ba za mu manta da abin da ya mana ba. Kuma yadda za mu tabbatar ba manta ba, duk abin da ya bari da wanda ya niyan yi da wanda yake yi, da yardan Allah za mu zauna da 'ya'yan shi mu tabbatar cewa an yi wani abu da yardan Allah. Kuma abubuwan da yake a jihar Kaduna da abin da ya bari, za mu zauna mu sa kwamiti mu tabbatar da cewa mun yi wannan abubuwa domin a kabarin shi ya san cewa ya mu ma mun tsaya mishi kuma mun saka mashi da abin da ya mana da yardan Allah. Kamar yadda kuka sani, kuma kamar yadda shi shugaban fita ne ya faɗi, abin alfahari ne ga mu dukanmu abin da ya bari har wannan ƙasa, ƙarshen wannan ƙasa. Mun san cewa ba za mu manta da ayyukan da ya ba domin ci gaban al'umma ga baki ɗaya da kuma ci gaban addinin Musulunci ga baki ɗaya. Saboda haka a wannan wuri ina so kuma in ƙara jaddadawa da yardan Allah, wannan kwamiti da za a saka da su Malam Sheikh Malam Ibrahim da duka kwamiti da za ku sa a Fitiyanu, za mu duba mu ga wani gidauniya za mu yi domin mu tabbatar cewa abin da yake niyyar yi an autar shi da yardan Allah. Kuma ina wannan bayani ne domin ni a matsayina na Malam Uba Sani, duk lokacin da nake neman shawara ko buga mishi wa na yi, ya ba mu shawara muka amfani da shi, muna ganin amfanin shi da yardan Allah. Kuma abin da ya na haɗa kan Musulunci da al'umma ga baki ɗaya, in Allah ya yarda za mu ci gaba da yayatawa da yardan Allah. A ƙarshe ina mika godiya ta musamman Ga duka shehunan da suka zo nan wuri tare da mu, da kuma gwamnatin jihar Bauchi da suka taho suka karɓe mu, da shi kanshi mai girma gwamna da ya mun bayanin cewa duk da baya nan zai turo mataimakin shi domin ya jagorance mu zuwa wannan wuri. Muna godiya, Allah saka musu da alheri, kuma Allah ya ba su ladan da abin da suka mana. Mu kuma da muka zo nan wuri, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Lalle mai girma gwamna, a madadin wannan gida muna ƙara maka godiya ga wannan jawabi, da kuma tabbas ka nuna cewa Maulana Sheikh Dahir Bauchi ba wai dan Bauchi bane kawai, dan jihar Kaduna ne. Amma ko a jihar Bauchi ma, Your Excellency, abokinka, dan uwanka, mai girma gwamna, turan da aka yi wannan rasuwa ya kasance a wannan gida, kuma har a yau ma ya kasance a wannan gida, domin kuwa mataimakinsa yana nan a nan wajen da wasu jami'an gwamnati. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, da mu gayyaci shi ma mataimakin gwamna domin ya gabatar da jawabi a madadin gwamnatin jihar Bauchi ma abokin aikinsa Malam Uba Sani bisa wannan ziyara da ya kawo, kafin mu gayyaci Sheikh Maulana Sheikh Ibrahim shi ma ya gabatar da jawabinsa. Amma a yanzu za mu gayyaci mataimakin gwamnan jihar Bauchi domin ya gabatar da jawabi a madadin jihar Bauchi. Your Excellency, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, assalamu alaikum. Your Excellency, Distinguished Senator Shehu Sani, eh? Okay, yes, Sani, gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, distinguished speaker, manya-manyan jami'an gidan gwamnati da manya-manyan shehunnai, manya-manyan malamai da manya-manyan jama'ar da suka rako shi mai girma gwamna domin yin taziya a wannan jiha, a wannan gida, assalamu alaikum. Lalle dukkan abin da ya kamata a faɗa an riga an yi jawabi daga wajen shugaban Fitiyanu da ya tashi ya yi bayanai na zuwansu, na matsayin mai girma shehi a rayuwar da ya gabatar. Ina tabbatar muku da cewa shi Gwamna Uba Sani, tun kafin a ce ya zo nan garin, ya buga waya yana China, ya buga wa mai gidana gwamnan jihar Bauchi, ya miƙa masa taziya, ya kuma gaya masa tawaga za ta zo daga Kaduna. Lalle ba wai zuwan tawaga daga Kaduna ne kawai abin da ya kamata a yaba wa mai girma gwamna ba. Kwamiti na musamman da suka zauna a Kaduna a madadin gwamnatin jihar Kaduna suke karɓan gaisuwa, suke karɓan taziya a madadinsa da gwamnatin jihar Kaduna, shine abin da ya kamata a ce an gaya wa mutane wadda ba su sani ba. Mai girma gwamna, muna godiya, muna kuma maka sannu da zuwa jihar Bauchi, garin Bauchi, domin da isar da wannan addini na musamman na taziya. An riga an gabatar. Lalle saninku ne, saninmu ne, kuma sanin kowa ne, babu wani abin da yake da muhimmanci a rayuwar ɗan adam kamar ilimi, musamman ma ilimin addini. Ba abin da yake da amfani a mutum a rayuwarsa kamar ilimi. Sannan bayan amfanin da yake da shi a gare shi, babu wani amfanin ilimi fiye da ka ilimantar da waɗansu mutane. Lalle mai girma shehi ya yi rayuwarsa kuma ya ƙara rayuwarsa wajen ilmantar da jama'a a Najeriya gaba ɗaya, a Afirka gaba ɗaya, a duniya gaba ɗaya.
Ya rayu ya kuma ƙare rayuwarsa wajen tarbiyyantar da mutane, maza da mata, yara da manya, ba a ƙasar nan kawai ba, ba a Afirka kawai ba, a duniya gaba ɗaya. Mai girma shehi ya rayu kuma rayuwarsa ta ƙare wajen wa'azantar da jama'a, maza da mata, yara da manya, a duk duniya gaba ɗaya. Saboda haka mun yi imani rayuwarsa ta faru, ta ginu, kuma ta ƙare wajen ilmantar da mu mu ji tsoron Allah, wajen ilmantar da mu kan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ɗan wannan takaitaccen bayani muke imani da kyakkyawan zaton cewa a yau, a yanzu, Shehu Maulana yana Aljanna Firdausi a cikin iko irin na Allah. Mai girma gwamna, muna godiya a madadin mai girma gwamnan jihar Bauchi da iyalansa da gwamnatin jihar Bauchi da dukkan wani mutumin jihar Bauchi. Muna miƙa godiya na musamman. Muna kuma miƙa godiya a gare ka, a iyalanka da gwamnatin jihar Kaduna da dukkan wani mutumin jihar Kaduna bisa wannan ziyara da aka kawo mana na ta'aziyya. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya tsare ka, ya tsare iyalanka, Allah ya tsare gwamnatinka, Allah ya tsare mutanen Kaduna da mutanen Bauchi da Najeriya gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam. Muna godiya, mataimakin gwamna, da wannan jawabi da ka gabatar a madadin gwamnan jihar Bauchi. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, ba tare da ɓata lokaci ba, ganin cewa akwai abubuwa da yawa a gabanka, amma duk da haka ka mutunta wannan gida, ka zo da kanka. A yanzu shi Sheikh Khalifa Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai gabatar da jawabi a madadin iyalan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Bayan nan kuma akwai waɗansu malamai guda biyu daga wanda suka zo daga jihar Kaduna, a madadin gwamna za su gabatar da addu'a wa Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani. A daidai wannan lokaci za mu gayyaci Khalifa Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi domin ya gabatar da jawabi a madadin iyalan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. Mai girma dan uwanmu, kamar yadda ya faɗa, muna tare da shi tuntuni, dan gidan nan ne kuma hadimin shehi ne tun kamun ma ya zama gwamna. Kullum muka haɗu a Abuja akwai saƙon shehi. Allah ya saka maka da alheri. Wakilin gwamna, mataimakin gwamna na jihar Bauchi, da tawagar da mai girma gwamna ya zo da su, da babban yayanmu, malaminmu, shugaban Fitiyanu na ƙasa, Sheikh Muhammadu Arabi, Maulana Sheikh Abdul Fati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk da dai babban yayanmu yana nan, shi malaminmu Sheikh Arabi, shi ya kamata, kamar da ya riga ya gabatar duk abin da zai faɗa, shi ya kamata ya karɓa mana ma wannan, ya karɓi wannan gaisuwan, don shi ne shugabanmu yanzu a nan. To duk da dai an ce mu yi magana, alhamdulillah, da mu da kannan shi gaba ɗaya, 'ya'yan Sheikh mata da maza, wanda mun kai 82 rayayyu. Allah ya saka, Allah ya ja kwanan mu duka. Muna godiya da wannan ziyara da ka kawo, wanda daman nan gidanku ne, kuma daga abun ya faru mun yi magana da kai a waya, kuma ka turo an yi jana'iza, kuma daga baya ka sake turo malamai sun sake zuwa. Allah ya saka maka da alheri. Wannan duk saboda yanda ka ɗauki Sheikh a zuciyanka ne, shi yasa kuma gashi kai da kanka ka zo. To Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara taimako da taimakonmu da kake da taimakon addini da kake, kamar yadda shugabanmu ya faɗa. Allah ya saka maka da alheri. Shi yana cewa, bawan Allah, kowa yana da buƙata guda biyu, akwai wanda yake faɗa, akwai wanda yake ɓoyewa. To muna roƙa maka Allah, Allah ya biya dukkan buƙata kamar yadda shi shugabanmu ya faɗa. Alhamdulillah, ba bakon abu ba ne. Alhamdulillah, a cikin tawagan da ka taɓa aikowa ta ƙarshe, ka turo da cewa lallai lallai kana son a yi inda aka binne shehi, kana son da Allah a duba wajen, kana son a gyara shi kamar da ake gyara na sauran shugabanni, kuma duk yanda in ma waɗansu abu ne za a yi, duk dai kayi alkawari. To sai muka ce mai girma gwamna, Su wanda suka gina wannan masallaci dama sun tsara makabarta din a baya, sun tsara komai nasu. To sai muka yi magana da yan uwanmu cewa in Allah ya kawo ka, akwai inda aka binne kakanmu, mahaifin shehi. To yanzu gidan yana cikin irin gidaje da ake ta na'urar kasuwa ta zo wajen. To muke son muka roƙe ka cewa in ka zo mu roƙe ka cewa yanzu wannan wajen za ka iya zuwa duk abin da za a yi mana. Nan ne gidan da shehi ya tashi, nan ne duk abin da aka yi. To muna ganin in aka zama raji na Kaduna, a ce ga Kaduna ta gina, nan ne kuma Kaduna ta yi, to zai zama wani babban abu wanda mai girma gwamna kuma daman ya faɗa cewa ma ya ce a gaya masa ai wannan gaba ɗaya ya ɗauki nauyi da insha Allah za mu sake ji daga bakin shi. Kuma yanzu ma ya ce mu roƙi deputy gwamna in zai yi a biya duk da dai wajen akwai ɗan wahala a biyo a ga wajen ya ka yi ce ba mu sani ba deputy gwamna. To Allah ya saka alheri. To jama'a, Allah ya saka da alheri, Allah ya taimake mu gaba ɗaya mu. A madadin duka almajiran shehi da 'ya'yansa da kai gaba ɗaya, muna mika ta'aziyar mu. Shehi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Kamar yadda shugabanmu ya faɗa, tun tashinsa babu wani abu sai addini. Duk wani abu da kaga shehi a ciki to na addini ne. Ko shiru kaga yayi, to sai dai yayi shiru. Irin maganganun da ma duk ga sunan su malam sun shaida. Daga salatul fatihi ne sai karatun alkur'ani. Rayuwar shi ya bar mana wasiyan wanda tuntun yana gaya mana duk ranar Allah lokacin da yake da lafiya sai ya yi izu 20. Wadda duk kwana 3 sai ya yi sauka. Yace ba kakan shi ma mahaifin shi ya gaya mishi a taso daga Bakara a kwana laqad ja'akum, ta yi da laqad ja'akum a ji a kwana can wala tujadilu, daga nan kuma a yi nasi. To kullum shi ko a mota ko a ina cikin wannan tilawan yake. Allah ya saka masa da alheri. To Allah ya taimake mu insha Allah. Yanzu za mu ba shi shugabanmu sai ya yi addu'a ta musamman na wannan alheri da gwamna ya alkawari, Allah ya ba shi ikon yi insha Allah. Kuma kaman muna ƙara godiya ga jama'a na tudun Maulidi, sun zo sun yi godiya abubuwa da ake ta yi musu, da dai suna cewa tuna wa federal government kan wani abin ne kuke faɗa? Eh, duk dai gwamna ya sani dai an gina musu gidaje an yi ko menene aka yi musu alkawari? Diya, akwai diyan da federal government ta ce za ta yi musu. Sannan muna tuni wa mai girma gwamna cewa, muna tuni wa mai girma gwamna magana da muka taɓa da kai cewa Fulani kun yi alkawarin za ku gina makaranta babba na Fulani da suke wajen gaba ɗaya, ya zama zone zone an musu makaranta da za mu tura almajirai maimakon tura musu gurga-riga su riƙa zuwa wajen suna karatun addini, wanda mun taɓa magana daga Allah ya saka maka da alheri. Inda ka zo lafiya, Allah mai da kai lafiya, Allah kuma ya saka muku da alheri insha Allah.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai. Kafin in kira waɗanda za su yi addu'a, da Excellency, wani Bakano ya ce ai akwai jihohi wajen 13 da suka zo. So muna sanar da khalifa da sauran mutane cewa a cikin tawagar mai girma gwamna akwai shugabannin Fitiyanu na Gombe, Adamawa, Yobe, Plateau, Nasarawa, Sokoto, Kano, Taraba, Borno da Jigawa, wanda na shugaba na ƙasa duk ya gayyato su, kuma alhamdulillah suna nan, na sakatare general ce ina hangen shi. So muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu kirawo, za mu yi addu'a ta Kaduna ce insha Allah. Shi yasa mai dabar aka ce a ba shugaba, muka ce a Kaduna ce sai addu'a. Zan fara da limamin masallacin Shehu Aliyu na Kaduna, a Saka Buhari Hashim Binda, ya fara yin addu'a ta musamman ga Maulan Allah ta'ala ya ce da damar shari'a a Sheikh.
Salati goma ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah saka da alkhairi, saka da alkhairi, jira da rahama, jira da rahama kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hidima da yayin Allah tabaraka wa ta'ala yayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Shehu Tijjani, Allah ƙara masa Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda. Ubangiji Allah saka mashi, Allah saka masa alkhairi. Muna roƙon Allah, shi khalifa, Allah taya shi ɗaukar wannan nauyi, Allah ba da haɗin kai a cikin gida da waje gaba ɗaya. Ubangiji Allah sa duk yadda ake zato ya zama alkhairi ne zai biyo baya. Duk wanda suke da nufin wani abu da ma su ga dai alkhairi ne ke tabbata, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara albarka a cikin wannan zuri'a ta Shehu, wannan ruwa mai albarka, Allah ƙara mata albarka. Abubuwan da Shehu ya karantar, muna fatan Allah sa ta amfani da su, Allah sa ta amfani da su, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji, jihar mu ta Kaduna, Ubangiji Allah ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya. Arewacin wannan ƙasa tamu, Allah ba mu lafiya, zaman lafiya. Ƙasar gaba ɗaya, Allah ba mu lafiya, zaman lafiya. Shi mai girma gwamna, Ubangiji Allah taimake shi, abin da yake nema wajen Allah, Allah ne ke bayarwa, Allah ba shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suka rako shi a wannan ta'aziyya, Ubangiji Allah biya mu kuma buƙatar shi, Allah mai da kowa gida lafiya. Wanda suka zo wannan wuri da jana'iza don suka zo ta'aziyya, Allah saka mu kowa da alkhairi. Shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, irin hidimar da yake taimake mu, muna fata Allah saka mu da alkhairi. Gaba shi, Ubangiji Allah masa albarka, abin da yake so nan gaba Allah ya sani. Ubangiji Allah ba shi, Allah biya bukatunmu, Allah zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya ji iyayenmu da kakanninmu da sauran musulmin duniya gaba ɗaya. Allah ƙara mana lafiya da wannan. Fatiha ma Salatul Fati. Dukkan addu'o'in da ake taimake, Ubangiji Allah ta amsa, wanda aka da ake doza nan gaba duka Allah amsa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To, sai Sheikh Salahuddin Niyas. Sheikh Salahu. Bayan Sheikh Salahu za mu yi uku ne mara. Sheikh shugaban sai ya rufe mana, insha Allah.
صلوا على النبي الكريم. Karanta Fatiha kafa ɗaya, Kul huwallahu kafa 11, Salatul Fatihi kafa 10 10, hadiya zuwa ga maulanmu Sheikh Tahir Usman Bauchi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ina ganin sa ita nan. Ina ganin.
اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح مولانا الشيخ طاهر عثمان بوشي. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح مولانا الشيخ طاهر عثمان بوشي. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وارحمنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم اجعل روضه من رياض الجنة. اللهم لا تجعل روضته من حفر النار. اللهم بارك في تركته. اللهم بارك فيما ترك من الأولاد والبنات وتلاميذ وجميع الأهل. اللهم بارك فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أمنا في أوطاننا. اللهم أمن البلاد نيجيريا. اللهم أمن بلادنا نيجيريا وأمن ولايتنا كدونا. اللهم أيد حاكم ولاية كدونا الحاج مالك أوبا ساني. اللهم أيده ولا تؤيد عليه. اللهم انصره ولا تنصر عليه. اللهم كن له ولا تكن عليه. اللهم اقض حوائجه واحفظه يا رب العالمين. اللهم قده إلى ما ينفع البلاد والعباد برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والغنى والتيسير وتغلق لنا بها عنا أبواب الفقر والشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Shugaba zai cika mana insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Ubangiji, muna roƙonka, muna tawassuli zuwa gare ka da annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka jaddada wa maulanmu, babanmu, shehinmu Sheikh Tahir Usman Bauchi, ka jaddada masa rahma, haɗa shi da masoyansa, Maulanmu Shehu Ibrahim da Maulanmu Shehu Tijjani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, gashi ya bar mu amana a hannunka, ya bar amanan ‘ya'yansa da zuriyarsa da almajiransa da gidansa da zawiyoyinsa amana a hannunka ya Allah. Kai ne wanda in an bar amanan abu a hannunka baya ɓaci, baya lalacewa. Allah ya yi hidima ga addininka, ya yi soyayya ga masoyinka, ya yi biyayya ga waliyanka, ya kare addininka. Allah ka kare shi a makwancinsa, Allah ka sada shi da bukatunsa. Allah, gashi muna ba da amanan gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, a hannunka. Muna ba da amanan imaninsa da addininsa da zuriyansa da ‘ya'yansa. Allah, muna ba da shi amana a hannunka. Allah ka kare shi daga dukkan sharri, ka biya masa dukkan bukatunsa, kamar yadda yake tsaye wajen taimakon addininka, Allah ka taimake shi. Kamar yadda yake tsaye wajen taimakin miskinai da talakawa, Allah ka taimake shi. Allah kar ka kunyata shi a duniya, Allah kar ka kunyata shi a lahira. Allah ka ƙarfafa shi, ka ba shi ƙarfi yadda zai ci gaba da taimakon addini. Allah, ga shi gwamnan Bauchi, shi ma muna roƙa masa lafiya da tsawon rai da kuma biyan buƙatu. Ga mataimakinsa da yake tare da mu, Allah ka biya masa buƙatunsa, Allah ka tsaya masa, Allah ka kare zuriyansa, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, duk wanda ya ce yana son masoyanka, kai kace kai ma kana son su, to ga sunan suna nuna suna tare da masoyanka. Allah ka tsaya musu, Allah ka biya musu buƙata. Allah ka kare mana ƙasarmu Najeriya daga dukkan abokanan gaba da maƙiya da duk wato maƙiya na ciki da na waje. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu Najeriya. Allah ka kare jihar Bauchi, ka kare jihar Kaduna, kare jihar Borno, ka kare duk jihohinmu na Najeriya. Allah ka fitar mana da wa'annan maƙiyanka, maƙiya zaman lafiya a Najeriya. Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka san su, ka san makwancinsu, ka san dabarunsu, ka san wayonsu. Mu ba mu san su ba, ba mu san inda suke ba, ba mu san makamansu ba. Allah ka yi mana maganinsu. Allah, muna tawassali da ƙur'aninka, nan gidan ƙur'ani ne. Allah, muna tawassali da ƙur'aninka, kamar yadda ka kare ƙur'ani, ka kare mana addininmu, ka kare mana ƙasanmu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mughisa lana ya Wahidul Ahadu, ya Barru, ya Witru, ya Ainal Muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu.
أغث عبيدا وفرج كربه أبدا، يا من لا شبيه له حقا ولا ند، أنت الغياث لكل خائف وجل، يا رب يا حق يا من لا له ضد، فرج بأمة خير الخلق غمهم، ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنساب يا حمد، صل وسلم على خير الورى أبدا محمد آله أصحابه سند. Allah, muna roƙonka ka mai da kowa gidansa lafiya. Duk wanda ya zo ya zo ya rako His Excellency ko ya zo ya rako mu gabaki ɗaya don mu isar da ta'aziyya, Allah ka mai da shi gidansa lafiya. Allah ka mai da shi cikin iyalansa lafiya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Halifa, shugabannin mata na Fityanul Islam sun ce ba a ambace su ba, suna isar da ta'aziyya, sun zo su ma.
Ya gida?
Za a je Rauda.
السلام عليك نبي الله.
Baya bayan.